Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nusi Love ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya Amira ta yi kafin ta tashi da sauri ta bar wajen gaba ɗaya. Yunwa ta gama galabaitar da ita tun dankalin safe da ta ɗora shi ma bata ƙoshi ba. Har kawo yanzun da suka dawo gida ita ba a bata wani kuɗi ba. Ga shi suna dawowa suka sa ta girkin abin da suke so. Mom ba ta nan sai da suka ƙoshi sannan suka sa ta kawo musu fayil ɗinsu su gani. Shi ne suka gama magana yanzu. Kamar za ta kifa haka ta isa kicin ɗin nasu, jawo tukunyar ta ta buɗe guntun abincin da ta rage a ciki. Zaman dirshan ta yi kafin ta yi bismillah ta fara afawa cikinta da sauri da sauri. Zuuu motocin Sagir aka manno su a guje tun kafin ya ƙaraso gidan aka buɗe musu gate. Hajjaju da ke can part ɗinta tare da Safna ta ja tsaki ta ce, shi dai wannan yaron kullum cikin tashin hankali yake faɗo mana gida. Safna ta ce, Hajjaju, dirin motoci ne ba shi ne tashin hankali. Ta yi magana tana ‘yar dariya. Hajjaju ta taɓe baki ta ce, to ko ma dai meye irin wannan gudu kamar zai tashi sama. Gwarab gwarab suka fara jin takun takalmi na tunkaro su. Hajjaju ta ce, in ce ko kin ji shi. Tafiya kamar ta ‘yan daba. Ta yi magana tana kallon ƙofa. Sagir da ya nufo wajen nasa hannu cikin aljihu ciki-ciki ya ce, salam. Ya yi maganar yana shigowa ciki. Hajjaju ta harare shi ta ce, na sha faɗa maka Sagiru, idan ba ka cika sallama wallahi za mu saɓa da kai. Sagir ya haɗe fuska ba ya son tana ce masa Sagiru sai ka ce wani ɗan ƙauye. Cikin haɗe gira ya ce, Granny, au ina maka faɗin sallama ka sake jifa na da wannan kalmar. Wai kai baka san sunana ba ne ko kuma kunnenka a kan sunana baya ji? Sagir yana kumburi ya ce, wai ni Granny me na miki ne? Ƙaniyarka ka min. Na ce ƙaniyarka ka min, ka ji Sagiru, ba za ka daina ce min Girandi ɗin nan ba. Suna sai ka ce na ƙatuwar arniya. Safna da ta kasa riƙe dariyarta ta ce, kai Hajjaju, Granny ya ce fa. Mahuci Hajjaju ta mako ma Safna ta ce, ke ma ungo nan, wato haɗe min kai za ku yi kuna kirana da sunan arna ko? Safna ta ce, ba fa sunan arna ba ne. Hajjaju ta ce, ku gaya min wane cikakken musulmi ne ake kiransa da Girandi sai ka ce wani sigari. Tashi Sagir yana babboƙaro baya haɗi da takunsa da ya saba na tataccen gayun bariki ya ce, matsalarki kenan Granny, ba kya tsayawa ki fahimci abu. Ya magana yana ficewa a ɗakin. O ni jikar Balarabe. Hajjaju ta furta tana riƙe haɓa ta ce, wannan ɗa ban san gadon wa ka iyo ba. Wallahi sam dangina babu tantiri irin ka. Safna ta ce, Hajjaju angonki ne fa. Hajjaju ta ce, Allah ya sawwaƙe, me zan yi da wannan zubin inyamuran? Ƙarfi da yaji ya maida kansa wata ƙabilar can. Safna tana dariya ta ce, ba ki da dama Hajjaju, Allah ya bar mana ke. Dariya Hajjaju ta yi ta ce, matsa min ƙafata 'yar albarka. Nan Safna ta matso tana yi wa Hajjaju tausa. A ɓangaren Dr. Umar kuwa da sassafe ya gama shirinsa tsaf, lokacin Sahabatu na yin abincin siyarwa wanda take fita da shi. Yana fitowa waje Sahabatu ta miƙo masa kula tana faɗin, ga karin kumallo. Kallon ta ya yi kamar ba zai yi magana ba, can ya ce, bar shi kawai. Sahabatu ta ce, Umma ta ce a kai da safe. Jin hakan ya sa Dr. Umar ya karɓa ba tare da ya ce komai ba ya fice. Sahabatu bin sa ta yi da kallo, zuciyarta na raya mata abubuwa a kansa kamar yadda ta saba. Dr. Umar kam zafin hana shi faɗan da Umma ta yi ne kan Sahabatu ke ɓata masa rai. A da yana sa mata ido sosai saboda yadda ya ga tarbiyyar ƙanwar tasa tana neman lalacewa. Samari barkatai take tarawa ga rashin kamun kai kamar wata motar haya, kowa nata ne. Umar baya gani ya ƙyale, sai ya tanka wani lokacin har duka zai mata, musamman idan Saratun ba ta nan. Sai dai idan ta dawo Sahabatun ta gaya mata ƙarya da gaskiya. Nan kuwa Saratu za ta yi ta balbalin masifa tana faɗin baƙin ciki yake wa ‘yarta don ya ga tana da farin jini. Shi Umar idan ya ji Umma na faɗin haka abin har mamaki yake ba shi. To shi kuma ba ɗanta ba ne da ta fi nuna kulawa kan Sahabatu. Kuma a ganinsa Sahabatu ai jininsa ce, dole ya mata hukunci. To amma sai ya ga kamar Umma na nuna masa bambanci da ita. Sai ya ga kamar ta fi son Sahabatu a kansa.
Sai dai ya sa hakan a ransa ƙila ko don shi ɗan fari ne shi ya sa ake ɓoye soyayyarsa irin ta mutanen da. Ba ya manta rana ta ƙarshe da ya tarar da Sahabatu tana hira da wani gajen yaro a ƙofar gida, suna zaune ko gap babu. Sun manne sosai. A ranar ya yi wa Sahabatu dukan kawo wuƙa saboda yadda ya ga suna lalube junansu, da ke lokacin dare ne kuma babu haske ta wajen. Saratu da ƙyar ta kwaci Sahabatu a wajen Dr. Umar, cikin mugun ɓacin rai ta ce, "Kai Maru, matuƙar kai ɗin ɗan halak ne, daga yau kar ka ƙara yi wa ‘'yata Sahabatu faɗa a kan komi. Matuƙar ka kuskura ka mata ko da tsawa ne, wallahi ka ji na rantse sai na ɗaga maka nono. Idan ya so ka lalace ka bi duniya." Ta yi maganar zuciyarta na tafasa, haka kurum ba ita ta haife shi ba, ya zo yana nuna mata isa a kan ‘yarta. Wannan kalaman da Dr. Umar ya yi, ya yi matuƙar girgiza shi har ya fara tunanin anya ba canza shi aka yi wajen ummansu ba. Wace irin tsana ce ta yi masa haka? Astagfirullah. Dr. Umar ya yi istighfari saboda gani yake kamar shaiɗan ne yake nema ya masa wasa da hankali. Ya ɗauki hakan a matsayin tasa ƙaddarar kenan. To tun daga ranar shi da Sahabatu sai kallo, babu faɗa bare tsangwama. Hakan ya ba wa Sahabatu damar sheƙe ayarta yadda take so. Umaru ya ji an katse masa tunanin da yake ana kwaɗa masa kira sosai a bayansa. Da sauri ya waiga ya ga ashe Malam Shamsu ne. Malam Shamsu na tahowa da sauri ya ce, "Tun da ka fito nake maka magana. Na ji ka min shiru, zatona ba ka ji ni ba na sake kira. Nan ma haka, da alama tunani kake kana tafiya, ko dai jikin malam ɗin ne?" Umar ya ɗan tattaro jarumtarsa ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Barka da safiya." Malam Shamsu ya ce, "Barka dai, ya mai jikin?" A taƙaice ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Malam Shamsu ya furta yana ci gaba da faɗin, "Ko can ka nufa?" Girgiza kai Dr. Umar ya bai ce komai ba. Malam Shamsu ya ce, "To madalla, don Allah ka gaishe min shi da jiki, ni ma zan zo duba shi insha Allahu." Dr. Umar ya ce, "Okay." Ya yi maganar yana wuce shi, Malam Shamsu ya bi shi da kallo ya ce, "Oh, kai kuma kullum fuskarka a haɗe tamkar hadari." Ya yi magana yana tafiya shi ma. Ya fito kan titi kenan ya hango motar Sadiq na ƙoƙarin karya kwanar layinsu. Sadiq da ke cikin mota ya hango shi shi ma, don haka ya ƙaraso wajen da sauri. Dr. Umar ya leƙa ta windo ya ce, "Ina ka nufa haka da sassafe?" Sadiq ya ce, "Kai fa ka cika rainin wayo wallahi. Kana ganin dai ina nufo ka, ka tsaya tambaya ta." Kafaɗa Dr. Umar ya ɗaga alamar I don't care ya ce, "Ta ya zan san abin da ke ranka?" Sadiq ya buɗe masa ƙofar gaba. Ya ce, "Shigo mu je sai na maka bayani." Dr. Umar ya shiga yana ɗan murmushi ya ce, "Ya su Hajiya?" Mahaifiyar su Sadiq kenan. Sadiq ya ce, "Duk suna lafiya, ta ce ma tana yi wa Abba sannu, za su zo duba shi anjima." Dr. Umar ya ce, "Da ba su wahalar da kansu ba ai ina kyautata zaton yau ma za a sallame shi tunda abin ya zo da sauƙi." Sadiq ya ce, "Muna fatan haka." Suna ɗan hira jefi-jefi haka suka isa har cikin Aminu Kano Teaching Hospital. Sagir gaban Hajiya Aisha kansa a duƙe. Ya ji ta sake faɗin, "Magana nake maka, Sagir." Sagir ya ɗan kalli gefensa ya basar kafin ya ce, "Ni Momi har yanzu fa yaro ne ni." Momi ta ce, "Ni ban ga yarinta ba a nan, Sagir. Ka dubi shekarunka kusan 38 amma har yanzu ban ji kana zancen tsaida matar aure ba. Bayan kana da yanda za ka yi." Sagir ya ɗan taɓa baki yana faɗin, "Haba Momi, ni kullum sai ku ta min zancen aure bayan ga friend ɗina nan babu wanda ya aje mata, beside ma ni ban shirya zama tsoho ba yanzu." Momi ta kama haɓa tana kallon Sagir ta ce, "Ikon Allah, dama aure tsoho yake maida mutum?" Sagir ya ce, "Sosai ma kuwa, haka kawai kafin wani lokaci a dinga ce min baba, haba. Aji down, wallahi ban shirya ba sam." Momi ta haɗa fuska ta ce, "Su ‘yan matan da kake hulɗa da su, meye ribar zama da su da kake?" Sagir ya ɗan fara kame-kame can ya ce, "Momi, wannan ai abokan karatu ne, dole a yi hulɗa da mata tunda ana university." Ya yi magana cikin basarwa, Momi ta girgiza kai, ita sam lamarin Sagir yana ɗaure mata kai. Ba abin da za ta yi mai sai fatan shiriya. Komawa jikin kujera ta yi ta ce, "Abbanka yana dab da dawowa daga Paris, sai ka san abin da za ka ce masa." Tura baki Sagir ya miƙe tsaye yana kaɗa bujen wandonsa ya ce, "Ni fa gaskiya ana takura ni da yawa. Haka kawai kamar jariri koyaushe sai an juya ni kamar waina." Ya yi maganar ƙasa-ƙasa yadda Hajiya Aisha ba za ta ji ba.
Hajiya Aisha ta ce, "Me ka ce?" Sagir yana ɗan waigowa ya ce, "Ah no mommy, I'm not saying anything." Ya faɗa yana barin falon gaba ɗaya. Hajiya Aisha ta ce, "Allah ya shirye ka shirin addinin Musulunci." Ta yi maganar tana lumshe idonta. Yau kam wanka iya wanka an yi shi, wanka na kece raini ma kuwa, da ke Anty Shafa da Anty Jamila sun ƙware wajen shiga kanti ya sa suka samu tubarrakin bobs da mazaunai, don duk mai suka sa musu ya ƙara fitowa, duk da sun san side effect nashi. Hakan bai hana su shafawa ba, sai dai duk yadda suka so bai yi kama da na masu natural ba, domin aka haɗa su da Mira sai sun raina kansu, don ma dai Amira na yawan sa doguwar riga ne, amma duk da haka shape ɗinta na fitowa sosai. Irin figure eight ɗin nan ne, sama da ƙasa komai ya ji, masha Allah. Idan aka ce sumar kai ne kuwa, tamkar jinin Indiyawa, duk da baya samun gyara sosai. Hakan bai hana shi kyau da santsi ba. Abin dai tubarkallah. Kallon kansu a madubi suka yi, kowacce ta sha riga da wando ɗamammu, sai wata 'yar iskar kimono da aka kawo aka ɗora a kan rigar, wacce take shara-shara da ita babu ita da babu duk ɗaya. Wani siririn gyale suka kawo suka saka, fuskar nan ta sha makeup kamar kuwa za su je zaɓen kyau. Amira kam sai ganin ikon Allah take, ana haka Mom ta leƙo. Mom tana ganin su ta ce, "Wow my babies, kun yi kyau." Ta faɗa tana zama bakin gadonsu, dukkaninsu daɗi ne ya kama su. Suna ɗauko jakar hannunsu suka ce, "Yau Mom da wuri za mu wuce saboda tsaro." Mom ta miƙo musu kuɗi tana faɗin, "Dad ɗinku ma ya daɗe da fita. Shi ne ya ba ku kuɗin kashewa na ba ku." Rungume Mom suka yi suna faɗin, "Kai wallahi Mom ke ta daban ce." Mom ta ce, "Ai babban farin ciki na na ga yarana suna walawa cikin arziki." Dariya suka yi dukkaninsu suna sanya takalminsu a ƙafa suka ce, "Ai ba ƙaramin dabara kika yi mana ba Mom. Da tuni muna can ƙauye wajen su Inna Fure." Mom ta kamo hannunsu suka fice ta ce, "Ai tsuntsu daga sama gasasshe na samu. Abin da nake fata kenan." Nan suka ci gaba da hirarsu suna shewa har Mom ɗin kamar wasu ƙawaye. Amira na jin su sai dai ta yi murmushin takaici kawai. Sannan ta miƙe a gurguje ta gyara kan gadon nasu da suka ɓata, dama tuni ta share ɗakin haɗe da mopping. Don tun asuba take aikin gidan gaba ɗaya. Gado na ƙarshen gyarawa lokacin sun gama ɓatawa sai ta gyara. Da ke tun asuba take yin wankanta ya sa ta jawo Ghana must go ɗinta. Ta ɗauko wata riga da siket ta saka, da ƙyar ma siket ɗin ya shige ta saboda sun mata kaɗan. Yau yawancin kayan nata ma sun yi mata kaɗan saboda ba a yi mata ɗinki. Saboda ba a yi mata ɗinki, sai dai idan sun dawo ta roƙi su Anty Shafa su ba ta kayansu da suka gaji da shi. Dama yawanci haka suke mata. Kwancensu shi ne nata. Ba ta samun sabon kaya tunda aka ɗauke hankalin Dad daga gare ta. Ta rasa wannan damar. Dubawa ta ta ɗauko hijab ɗinta red, shi ma duk ya koɗe, ga shi da ƙyar ya ɗan kawo mata mazaunai saboda ƙanƙanta. Haka dai ta saka don babu yadda ta iya, fayil ɗin da suka bar mata nan ta tattaro da sauri saboda jiyo sautin horn da ta yi daga waje. Ta san har sun shiga mota kenan. A ɓangaren Malam Sale kam sallah yake yana kwararar da hawayen takaici da baƙin ciki. Wani marurun takaici ne ke sake kama shi. Idan ya kalli ɓangaren Saratu ya ga yadda ta baje tana ta bacci haɗi da munshari, sai abin ya sake ba shi haushi. A haka har sallar asuba ta riske shi a wajen, a nan ya yi sallarsa. Kansa na masa ciwo. Bayan ya idar ya lallaɓa da ƙyar ya koma kan gado ya kwanta tare da goge hawayen fuskarsa. Shi bai san wane hali Dr. Umar zai shiga ba idan ya fahimci abin da ya same shi. Ya san yaron zai iya shiga tashin hankali matuƙa. Yana wannan tunanin bacci ɓarawo ya sace shi. Ƙarfe 8 ta yi wa su Dr. Umar a hospital ɗin, lokacin har Saratu ta farka. Ta shige banɗaki ta gyara kanta. Tunda ta tashi take dariya lokaci zuwa lokaci, musamman idan ta kalli Malam Sale sai ta tuntsire da dariya. Amma tana jin an yi knocking ƙofa sai ta maida kanta kalar tausayi. Sau biyu dai nurses suna zuwa duba Malam Sale. A knocking na uku ne su Dr. Umar suka zo, Saratu na bakin gado. Ta tashi ta miƙe ta je ta buɗe musu ƙofa. Ganin su ne ya sa ta maida kanta kalar tausayi. Dr. Umar da Dr. Sadiq suka shigo bakinsu ɗauke da sallama. Saratu ta matsa gefe tana amsa musu kamar mutuniyar arziki. A tare suka sake gaishe ta har ƙasa Saratu ta sake amsawa kamar ba ita ce mai dariyar muguntan nan ba. Suka tambaye ta ya jikin Abba. Ta ce, "To ga shi nan dai za a ce da sauƙi."
Ta yi maganar muryarta na rawa a gigice Dr. Umar ya ce, "Umma, ko dai tun jiyan nan bai farka ba har kawo yanzu?" Umma ta share ƙwalli na ƙaryar da ta tarar mata a ido ta ce, "Wallahi na rasa wani irin ibtila'i ne ya faɗa kan malam." Ta yi magana tana rushewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Umar da Dr. Sadiq suka furta a tare, cikin sauri suka nufi gadon nashi. Dr. Umar ya riƙe hannun Malam Sale yana matsawa kamar kuwa an ce ya farka. Ya buɗe idonsa yana bin sa da kallo. Murna ce ta kama Dr. Umar ya ce, "Kin gani Umma, ya tashi. Ai babu abin da ya same shi." Ya yi magana yana dafa masa goshi. Saratu ta ce, "Kaico Maru, ba a nan gizo ke saƙa ba. Ai tun jiya ai ya farka tsakar dare, yin duniya ne masa magana ya kasa furta min komai. A taƙaice dai malam baya iya magana yanzu." Ta ƙarasa magana tana rushewa da kuka. Hankalin su Dr. Umar ne ya sake tashi. Dr. Umar ya tallafo bayan Malam Sale yana kallon sa ya ce, "Abba, wai haka ne? Don Allah ka yi magana Abba. Za ka iya magana yanzu ko?" Ya yi magana yana jijjiga shi sai ka ce ƙaramin yaro, duk ya gigice. Wasu zafafan hawaye ne suka kwaranyo kan kumatun Malam Sale ɗin. Bin Dr. Umar ya yi da kallo ya kasa cewa komai sai girgiza kai ya yi. Yana buɗe baki, ha, ha, abin da ya iya yi kenan. Yana nuna Saratu da hannu, can kuma ya kakare yana ta kakarin kaki saboda yadda ya ji kamar ana sake tamke masa maƙogwaro. Saratu da ke zaune kan gado har zufa ta fara karyo mata da ta ga Malam Sale na nuna ta. Amma da ta ga ya kakare yana haki ya sa ta yi saurin faɗin, "Kun gani ko? Ai na faɗa muku, ga shi yana nuna muku ni cewar duk abin da na faɗa gaskiya ne." Ta yi magana tana matsa hawaye, wani salatin Dr. Umar ya jawo ya dire. Yana mai bin Malam Sale da kallo, jikinsa sai tsuma yake saboda shiga tashin hankali. A gurguje likitoci suka fara shigowa ɗakin saboda tuni Dr. Sadiq ya musu magana yana sanar da su abin da ya faru. Dr. Umar tsabar ya shiga ruɗani ma kasa taɓuka komai ya yi a wajen, sai bin su da kallo yake kamar mutum-mutumi. Babban tashin hankalinsa ma da ya ga Malam Sale ya kafe shi da ido yana zubar da hawaye, sai ya ga kamar ko rabuwarsu ce ta zo. Amma kuma da ya yi babban rashin masoyinsa na asali. Don Abba shi ne kaɗai ya zame masa tamkar uwa da uba a duniyarsa. Yana kallon likitoci na ta fama a kan Abba, ƙarshe allurar bacci aka yi masa ba tare da sun gano ko meye asalin abin da ke damun Abban ba. Tun daga bakin gate su Anty Jamila suka sa direba ya sauke su ba don komai ba sai don su yi tafiya yanda mazan school ɗin za su ga wankansu. Ai kuwa ba laifi, duk inda suka wuce sai an kalle su saboda wankan da suka ɗauka. Ga turare ko ta ina ƙamshi ke tashi, hakan kuwa ya sa tun ɗazun wasu gayu ke bin su. Sun yi banza da su, ba su kula su ba. Ita dai Amira tana can gefe saboda sun yi mata gargaɗi kada ta haɗa hanya da su. Baba, yau fa akwai big girls. Wani ana ce da shi Faisal ya faɗa yana kallon Sagir da ya riƙe taba yana hurawa a hankali. Tsaye suke tsakiyar compound ɗin school ɗin, fuskar su toshe da glass, suna kallon duk wata macen da take wucewa. Su kam kamar ma ba karatun ne ya kawo su school ɗin ba. Saboda kowanne ɓangare zuwa suke, new site ko old site na BUK. Duk wanda ya musu nan suke yada zango. Ɗagowa Sagir ya yi daidai lokacin su Anty Shafa za su wuce su. Ba su san Sagir ɗin a fuska ba saboda jiya a mota suka ga wucewarsu. Kuma inda yake ciki motar baƙin glass ne. Afra da Suru su ne suka san shi a fuska, yanzu ba sa tare don shigowarsu kenan. Karab idonsa ya sauka kan figure eight Coca-Cola shape sama da ƙasa zamzam, wato Amira. Sai tafiya take a slow saboda bayan su Anty Shafa take bi daga nesa da su. Kada ta haɗe da su ta kashe musu kasuwa kamar yadda suka ce. Yanayin yadda take tafiya sai ya ba da wani irin style na daban. Tamkar mai tsoron taka ƙasa, ga shi duk wani takunta sai kayan alatunta sun yi wata irin girgiza. In a slow motion kamar wacce take yin hakan da gangan. Kan uba. Sagir ya furta yana zare baƙin glass ɗinsa haɗi da ƙarewa Amira kallo sosai. Faisal da ke kallon su Anty Shafa ya ce, "Kai oga, irin wannan gigicewar kamar baka saba ganin kalar waɗannan ba." Sagir ya ce, "Kai da Allah, me zan yi da wa'incan wankan kantin? Abeg kalli can da kyau." Ya yi magana yana nuna Amira. Faisal shi ma da sauri ya fusge glass ɗinsa yana faɗin, "Kan uba, dama akwai zafafan daƙwalen kaji a school ɗin nan." Ya yi magana yana gwalalo ido. Su Anty Shafa ba su san wainar da ake toyawa ba, sai wani iya yi ake ana ƙoƙarin zaro waya ƙirar iPhone 11 ana latsawa. Har wani canza taku suke saboda sun iso cikin school ɗin sosai.
Daidai lokacin kuwa su Afra suka matso. Suru faɗi take yi, "Kai 'yan mata, ga mutumin can fa." Ta yi magana tana kallon gefen idonta. Anty Jamila ta ce, "Sagir?" Ta yi magana ƙasa-ƙasa. Afra ta ɗaga mata gira. "Good." Suka furta suna wani irin juyi ana banƙaro ƙirji kamar sun yi tsallen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.